To muna ɗauke da ƙarin bayani akan shirye-shiryen bikin rigata a masarautar Yawuri ta jihar Kebbi a Najeriya. Amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Shugaba Trump ya nuna alamun cewa nan gaba zai iya janye jami'an hukumar shige da fice daga Minneapolis a yayin da ake ƙara nuna fishi a game da kisan da aka yi wa ma'aikacin jinya Alex Pretti. Cikin wata hira da ya yi da gidan jaridar Wall Street Journal, Mr. Trump ya kuma ce gwamnatinsa na nazarin abubuwan da suka biyo bayan harbin da aka yi wa mutumin. Da yake magana da BBC, shugaban rundunar 'yan sandan Minneapolis ya yi zargin cewa tun da farko an hana 'yan sandan da aka ɗora wa alhakin binciken harbin da aka yi samun damar kaiwa ga inda aka yi shi. An dai wato ana dai samun karuwar kira-kira daga wajen 'yan siyasa a jam'iyyar Republican akan a gudanar da cikakken bincike a game da harbin da aka yi wa mutumin. Ana ci gaba da fuskantar tsananin sanyi da zubar dusar kankara a sassan Amurka, inda aka samu ɗaukewar wutar lantarki a wurare da dama da kuma soke tashi da saukar jirage 11,000. Kusan gidaje da wuraren kasuwanci miliyan 1 ba su da wutar lantarki. Yanayin tsananin sanyi ya faru daga New Mexico zuwa Maine, inda akalla a yanzu jihohin ƙasar 23 kuma suka ayyana dokar ta ɓaci. Jihohin da ke kudu maso gabashin Amurka na shirin fuskantar mummunan yanayi na sanyi, inda aka yi hasashen zubar dusar kankara mai yawan gaske a wasu yankuna na jihohin.
Forecasters say the extreme cold could last.
Wakiliyar BBC ta ce masu hasashen yanayi sun ce za a shafa kwanaki ana fuskantar tsananin sanyin, sannan kuma zai haddasa asara da dama. Akalla mutum 15 sun rasa ransu bayan wani jirgin ruwan fasinja ya nutse a Philippines. An ceto mutane fiye da 300, sannan kuma ana cigaba da aikin neman waɗanda har yanzu ba a gani ba.
Videos on social media show survivors shouting for
Wakilin BBC kenan ya ce bidiyon da aka sanya kafafen sada zumunta sun nuna mutanen da suka tsira na ta ihun neman a kawo musu ɗauki a cikin dare, inda kuma daga bisani aka kwashe su zuwa bakin teku. Hadarin jirgin ya fa afku ne a safiyar yau Litinin a gabar ruwan kudancin Philippines da ke lardin Basilan. Nan gaba ne kuma za a fara bincike akan abin da ya haddasa hadarin. To amma masu tsaron teku sun tabbatar da cewa mutane ne suka yi wa jirgin nauyi. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wasu mutane ɗauke da makamai sun harba mutum 11 a filin wasan ƙwallo da ke jihar Guanajuato da ke ƙasar Mexico. Wato gama mutane sun samu rauni a harin da aka kai a garin Salamanca a jiya Lahadi. Tunda aka kaddamar da bincike domin gano mutanen da suka yi wannan harbi. Hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinawa ta ce ginin shalkwatar da ke gabar yamma da kogin Jordan da aka fara rushewa yanzu ya kama da wuta. A makon da ya gabata ne mahukuntan Isra'ila suka lalata wasu ɓangare na ginin hukumar. Cikin wata sanarwa da ya sanya a shafinsa na X, shugaban hukumar Philippe Lazzarini ya ce wutar da aka sanya wa ginin nasu a yanzu shine hari na baya bayanan da aka kai musu a wani yunkuri na tarwatsa hukumar. Ba dai a bayar da cikakken bayani akan yadda wutar ta tashi a ofishin hukumar ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Amurka, inda wata mummunar guguwar hunturu ke ci gaba da mamaye sassan Amurkan, inda take tafi da dusar kankara tare da jefa mutum miliyan 200 cikin wani yanayi mai hatsari. An ba da rahoton mutuwar mutum biyu sakamakon guguwar. Ga dai fasar rahoton Helena Humphrey.
An bayyana guguwar hunturun mafi muni a cikin shekaru da dama, inda ta fito daga New Mexico. A jihohin da ke kudancin Amurka, guguwar ta haifar da katsewar lantarki ga miliyoyin gidaje da wuraren kasuwanci. Lamarin da ya sa wasu da dama suka kasance ba na'urar ɗumama ɗaki, inda yanayin sanyin ke ƙara tsananta. Yanayin ya tilasta dakatar da zirga-zirga, inda aka soke tashin jiragen sama. Yayin da yanayin kuma ke barazana ga rayukan al'umma, aƙalla jihohi 23 ne suka ayyana dokar ta ɓaci. Masu hasashe sun ce za a iya ɗaukar kwanaki ana fama da matsanancin sanyin da guguwa da za ta yi ta'adi.
A gaida Awwal Ahmad Janyau da fasarar rahoton Helena Humphrey. To a Najeriya, nan gaba a yau Litinin ne ake sa ran gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zai koma jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. Cikin wata sanarwa da kakakin gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a jiya Lahadi, ya ce gwamnan ya yanke shawarar koma tsohuwar jam'iyyarsa ta APC ne bayan tuntuɓar abokan shawararsa na siyasa da sauran masu ruwa da tsaki. A ranar Juma'a da ta gabata da gwamnan na Kano ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar NNPP, inda ya danganta matakin da rikicin cikin gida da ke addabar jam'iyyar.
Sai dai a wancan lokaci bai bayyana jam'iyyar da zai koma ba. Rahoton Ahmad Kabo Idris.
A yanzu dai a iya cewa abin ya zo in ji mai tsoron wanka a jihar Kano tun bayan dogon jiran tsammani da aka daɗe ana yi. A yanzu gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya sanar da shirinsa na shiga jam'iyyar APC a yau Litinin bayan ficewa daga tsohuwar jam'iyyarsa ta NNPP. Gwamna Abba dai ya ce ya zaɓi komawa jam'iyyar ta APC da ya hannun riga da ita bayan ficewa daga cikinta a 2014, matakin da a cewarsa zai ƙara ƙarfafa alaƙa mai ƙarfi tsakanin gwamnatin jihar da ta tarayya ta fuskar samarwa jihar ci gaba da ƙarfafa tsaro da inganta ci gaban jihar. Haka kuma gwamnan zai karɓi katin jam'iyyar APC tare da wasu 'yan majalisar dokokin jihar 22, ciki har da kakakin majalisar da 'yan majalisar tarayya takwas da shugabannin ƙananan hukumomi 44. Mustapha Hamza Buhari ba kwana shi ne mai baiwa gwamnan na Kano shawara kan harkokin siyasa, ya mun ƙarin bayani.
Insha Allahu shirye-shirye sun riga sun yi nisa na komawarsa da mu tawagarsa gaba ɗaya jam'iyya mai mulkin ƙasa APC saboda maslahar al'ummar jihar Kano.
Su nawa ne baya ga gwamna suke shirin komawa, kuma suwa da suwaye?
To, akwai 'yan majalisun tarayya, akwai 'yan majalisun jiha, akwai ciyamomi na local government gaba ɗaya, akwai stakeholders na jiha, akwai ƙungiyoyi na political movement da yawa wanda akalla ba za a rasa ƙungiyoyi a ƙarya kamar guda 200 da wani abu wanda suka yadda za su mara mai girma gwamna baya komawa wannan jam'iyya ba. Ga local government 44 sun yadda sun bi mai girma gwamna.
Wasu za su ce ga jam'iyyu da dama, me isa ka zaɓi jam'iyya mai mulki?
Kyawawan niyya na mai girma shugaban ƙasar Najeriya shine dalili muka zaɓi mu yi tafiya da shi fiye da mu yi tafiya da kowace jam'iyya a cikin Najeriya.
Akwai masu zargin cewar akwai alkawari da aka yi a baya na cewar za ku dawo wannan jam'iyya, kuke so ku cika wannan alkawari.
Ba mu da alkawari da kowa, ba kuma wanda muka yi wa alkawari, mun bi ne don ra'ayinmu da kuma ganin kyakkyawan shugabanci da ifara yi wa arewa.
Akwai masu neman kujerar gwamna da dama a cikin jam'iyyar APC da kuka dawo. Me aka cimma a alkawarin da aka kulla?
Ka jira, lokaci zai nuna kansa in Allah ya yarda.
Akwai jagoranci na jam'iyyar APC da kuka zo kuka tarar a yanzu. Shin waye zai zama jagoran jam'iyyar?
Ai a constitution ɗin APC gwamna shine jagoran jam'iyya. Ita siyasa ba ta da wani muki na dindindin, ba ta da wani masoyi na dindindin.
Abin jira a gani yanzu shine yadda za ta kaya a daidaita rabon mukamai tsakanin sabon angon jam'iyyar APC a Kano, wato Gwamna Abba Kabir Yusuf, da kuma sauran manyan jigajigan jam'iyyar da ke ci gaba da nuna sha'awa ta tsayawa takarar kujerar gwamnan jihar a zaɓen 2027. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To, daga batun siyasa sai na tsaro a Najeriya, inda wasu wakilan al'umma a ƙasar ke kira ga gwamnatin ƙasar da ta samar da sabbin makamai ga sojojin ƙasar da ke yaƙi da mayaƙan Boko Haram da na ISWAP a yankin arewa maso gabas. Sanata Ali Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya, wanda kuma yi wannan kira, ya buƙaci samar da sabbin dabaru da kuma kutsawa maɓoyar masu tayar da ƙayar bayan. Hakan da yana zuwa ne yayin da dakarun rundunar haɗin gwiwa ta Operation Haɗin Kai ta kai wani farmaki inda ta kama wata mata da ake zargi tana safarar muggan ƙwayoyi ga mayaƙan Boko Haram. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Sanata Ali Ndume ya ce karuwar hare-hare da 'yan bindiga ke kaiwa jami'an tsaron Najeriya a dajin Sambisa da tsaunukan Mandara da kusurwar dajin Timbuktu a jihar Borno ya sa ya ga dacewar yin kira ga sojojin na Najeriya da su ƙara ƙaimi wajen murƙushe mayaƙan Boko Haram ɗin da na ISWAP. Sanata Ali Ndume da ke wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya ya ce duk da cewa dakarun na Najeriya na samun nasara kan mayaƙan Boko Haram, amma akwai buƙatar ƙara jami'an makamai da sabbin dabaru na yaƙi don ganin cewa nasarar da suke samu ta ɗore. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi.
Kasan kwanakin baya su ma sun matsa mana ta ɓangaren daga wuraren da guda uku da na ƙirga maka. Banda haka, a sauran ɓangaren ƙasashen a arewa ma, musamman 'yan bindiga da a su wanda su na kurawa ne ko ake kira duka ya dabe bai arewa da ma har ya gangara zuwa kudu. Mun samu labarin cewa gwamnati ta sake samun waɗansu kayayyakin yaki, Amerika ma sun kawo.
tallafi. To ina gani idan an dage nan da ba da jimawa ba, insha Allah wannan za a zo a samu a kawo ƙarshen wannan wato hare-haren da 'yan ta'adda suke kai mana a North East.
To kamar waɗanne matakai kuke ganin cewa ya kamata ɗin su ɗauka don ganin cewa sun cimma wannan matsalar, ganin kai da kanka ka ce a baya-bayan nan sun ɗan matsa muku da kai hare-hare?
Sojojinmu har yanzu yawansu ba ta kai ba. Ko da shike gwamnati ta ɗauki mataki an ƙara, yanzu ma an buɗe wurare wajen uku a Najeriya maimakon wuri ɗaya depot da na Zaria kawai. Kuma an ƙara yawan sojojin da aka ce za a ɗauka bana, maimakon 6,000 da aka ce ake ɗaukawa, an ƙara ɗauka, an ba da jami'an tsaro sojoji cewa su ƙara ɗaukansu. Na biyu, ba sa da kayan aiki har yanzu, gaskiyan magana kenan. Ana ta kawo kaɗan kaɗan ne da kuma wannan tallafi da muka samu daga America, albashinsu har yanzu bai yi ba. A ce soja yana bakin daga ana biyansa albashi na 100,000 kawai, ya yi kaɗan. Saboda da ne na ce ana biya su allowance ɗin 5,000 ne ma na abinci, a sai ba 5,000 ba ma, 3,000 ne ake ba su kacal. Yanzu ana musu training na wata 6 ne, an ɗebo yara a samu ana musu training a outside wata 6 da suke a depot.
Hakan dai na zuwa ne yayin da dakarun rundunar haɗin gwiwa da ke Arewa maso gabashin Najeriya suka sanar da kama wata mata mai shekaru 65 da ake zarginta da safarar miyagun ƙwayoyi ga mayaƙan Boko Haram da ke kai hare-hare a sassa daban-daban na jihar Borno. Sun ce ana zargin matar ta kasance babbar mai safarar tabar wiwi ga 'yan Boko Haram da ke harkokinsa a yankin da ya haɗa da Askira Uba da Rumirgo da Gwahi da Wamdiyo da Uvu da kuma Gaya. A wata sanarwar jami'in yaɗa labarai na rundunar Operation Haɗin Kai, Laftanar Kanar Sani Uba ya fitar, ta ce binciken farko da suka gudanar ya nuna cewar wacce ake zargin ta samo tabar wiwi ne daga ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin jihar Taraba, kuma an kama ta da ƙunshin ganyen wiwi guda 14 mai nauyin kilogiram 30. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.